Na uku wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku. Amma ba a yarda a sarrafa wannan karatu ko ta wacce siga ba, ba tare da yarjewar makarancin ba. To kun ji dai inda muka tsaya a littafi na biyu, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga littafi na uku, da fatan wannan karatu zai ɗebe muku kewa. Marubucin ya ci gaba da cewa sai ga kuyanga ta dawo cikin fadar Sarki Dujjalu ɗauke da butar sihirtaccen shayi. Sarki Dujjalu ya gyara murya ya ce, ina fatan dai kowannen ku ya ji kwarin jikinsa. Ruzel ya dubi Boka Hajar al-Makurus da tsoho Ramna Kago, sannan ya dubi Sarki Dujjalu ya ce, ni kam ji nake kamar ma zan iya ci gaba da zama a nan tsawon shekara guda ba tare da na gaji ba ko kuma na buƙaci abinci ko abin sha. Sarki Dujjalu ya murmushi sannan ya ce, ɗazu na gama baku labari akan hikayar ɗan musunci Imlas bin Humzur da Sarki Abulhiyanu. Yanzu kuma sai ku gyara zama don ku ji hikayar Sarki Hadiyas da attajiri Kufuru bin Aljar. Kafin Sarki Dujjali ya buɗi baki ya fara bayar da labari, sai tsohuwar Ramna Kago ya ji ƙanshin sumar Kahul Sabus waɗanda ke can sararin samaniya. Tafiyar sa'a guda ce kacal ta rage musu su iso wannan fada ta Sarki Dujjalu. Ramna Kago ya tuna cewa ka'idar da Sarki Dujjali ya shimfiɗa, inda aka fara ba da labari babu wanda zai gusa daga cikin fadan nan. Kawai sai ruhin jikin Ramna Kago ya fita daga cikin gaggar jikinsa. Nan take ruhin ya zama haske ya ratsa saman ginin fadar ya fice ba tare da wani ya gani ba. Yayin da ruhin Ramna Kago ya cilla sararin samaniya, sai ya ta gudu don ya riske su Markahul Sabus kafin su iso fadar Sarki Dujjalu. Bokanya Samaratu, Markahul Sabus, Boka Sulbaini da Boka Jinshan na tafi a jere cikin sararin samaniya tamkar tsuntsaye suna hira. Samaratu ta ce, ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa nan da sa'a guda za mu isa fadar Sarki Dujjalu, inda za mu iske su aljanin Ramna Kago. Abin da nake so da ku, kada ɗayan ku ya wani yunƙuri a kan Ramna Kago, domin ku ya kasance mai tsananin ƙarfin sihiri da tsananin zafin nama da tsananin ƙarfi. Ni kaɗai ce zan iya shan matarsa na fesa masa hodan nan ya bingire da bacci. Da zarar kun ga hakan ta faru, sai ku kama Ruziyal da Hajar al-Mukurus mu tafi da su gaba ɗaya. Ko da Samaratu ta zo na azancanta, sai suka ji an ce, ƙarya kike munafuka tsohuwa. Ramna Kago ya fi ƙarfinki, baki saki masa komai ba. Cikin tsananin firgici su duka suka hau waye-waye, amma ba su ga kowa ba. Al'amarin da ya dagula musu hankali kenan, suka fara tsatsuba tsatsubansu don su ga mai magana, amma a banza, domin tsatsubar tasu ba ta aiki ba. Daga can kuma sai suka ji an bushe da dariya. Cikin tsananin fushi Samara ta ce, kai mai dariya, na san ba kowa ba ne kai face Ramna Kago. Idan ka isa ka yarda da kanka, ka fito fili mai fito na fito. Na rantse da darajar tsafi na sai na halaka ka. Ko da faɗin haka sai Ramna Kago ya bayyana gaban sai ce, haba Samaratu, ina ke ina tunkara ta? Ai tun kina matsayin jaririyar tsafi na zamo tsohon tsafi. Sirrin ki kaf babu wanda ban sani ba tun daga ranar da aka haife ki kawo yanzu. Duk wani kulle-kulle da kike yi ke da waɗannan shashashin na san da su, kuma ba wani ba ne ya sanar da ni face mai gidana Boka Shamhuru. Lalle yanzu nan zan kama ku na maishe ku fursunoni na har sai mun kammala aikin rubutun kundin tsatsuba. Sannan zan tafi da ku zuwa tsibirin Baharzos na gurfanar da ku gaban mai girma Shamhuru ya yanke muku hukunci. Samar ta ce, kai ma ku ƙaryarka ta sha ƙarya, baka isa kai mana wannan wulakancin ba, kai ba kai ba ma ko mai gidan naka ne ya zo nan bai isa ba. Ramna Kago ya fusata, zuciyarsa ta kufulo, ya ce, to ai faɗa da surutu tsoro ne, ku yi abin da kuke ganin za ku iya. Shin baki taho da sihirtacce hoda ba don ki watsa min na bingire da bacci? Jarraba mu gani ko za a dace. Bokanya Samar ta ce, ainihin yanzu ma ina ganin ba sai mun yi amfani da ƙarfin hoda sihiri ba, da ƙarfin dantse za mu kama ka mu maishe ka fursunan mu kamar yadda ka ambata za ka yi a gare mu.
Ko da jin wannan batu sai aljani Ramna Kago ya tuntsire da dariya, sannan ya ja da baya kaɗan ya ɗora ƙafarsa guda bisa ɗayar ya ce, ina sauraro, wannan mai tsautsayi ne zai fara afka min a cikin ku. Yayin da su Samara suka ji haka sai suka dubi junansu, su hudun suka yi duruduru cikin abin da bai wuce daƙiƙa guda ba, suka yi girgiza gaba ɗayansu suka zama haske kala huɗu, ja, kore, shuɗi da fari. Duk hasken ya haɗe waje guda kuma ya dunƙule tamkar turin nakiya. Daga bisani ya zama gabjejen Markahul Sabus. Duk abin da ke faruwa aljani Ramna Kago na kallo ko gezo bai yi ba, sai murmushi yake kamar yaro na wasa a gaban tsoho. Nan take katon Markahul Sabus ya kururuwa, kafin ya wani abu Ramna Kago ya cafki makoshin Markahul Sabus ya shaƙe, sai gashi yana kakarin mutuwa. Idanunsa suka zazzaro suka yi ɓalo-ɓalo kuma suka yi jawur, kai ka ce ɓera ne a bakin kyanwa. Duk da girma irin na katon Markahul Sabus sai ya zama na banza dan ya kasa taɓuka komai, sai ya wutsul-wutsul yake da ƙafafu kamar kifin da fatsa ta kamo a ruwa. Daga can sai Ramna Kago ya saki wayan Markahul Sabus, ya kama jelarsa ya riƙe tamau, ya rinka hajijiya da shi a cikin sararin samaniya, kai ka ce mai wasa da majaujawa ne. Ko da wuya ta wuya sai Markahul Sabus ya rikiɗe ya zama halittu huɗu, wato ya zamo Samaratu, Boka Jinshan, Boka Sulbaini da kuma kansa. Gaba ɗayansu sun jigata ainin sai haki suke yi kamar ransu zai fita. Cikin shammaci Samaratu ta fito da hodan nan da nufin watsa aljani Ramna Kago. Kafin ta hakan tun Ramna Kago ya cafko hannunta ya matse. Ba shiri ta saki kullun hodar, shi kuma ya tarab ya cafke cikin tsananin zafin nama. Ramna Kago ya watsa musu garin hodan nan, su duka suka bingire da bacci. Ko da ganin haka sai Ramna Kago ya kyalkyale da dariyar farin ciki. Nan take nuni da hannunsa zuwa ga gangar jikinsu, duk sai suka zamo tsuntsaye ƙanana waɗanda girmansu bai wuce na kanar ba. Ramna Kago ya tsafi wani ƙaramin kejin ƙarfe ya bayyana a tafin hannunsa, take ya zuba tsuntsayen a cikin kejin ya rufe, sannan ya sauko ƙasa luhu. Ko da ya dira bisa turba a gaban wani ƙaton dutse sai ya busa iskar bakinsa zuwa cikin kejin nan. Nan take tsuntsayen huɗu suka zamo rayu. Ramna Kago ya sake busa iskar bakinsa ga tsuntsayen sai suka zamo Markahul Sabus, Samaratu, Jinshan da Sulbaini, amma 'yan ƙanana muni-muni. Ramna Kago ya dube sai ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, ku ƙananan matsafa, yau kun haɗu da ƙanƙanin hadimin matsatsibi. Lalle za ku ci gaba da zama a cikin wannan keji har zuwa ƙarshen lokacin da za mu gama hattaba rubutun kundin tsatsuba. Ku yi sani cewa zan ajiye wannan keji a kan wannan dutse ne tafiyata. Duk wani bil'adama da ya ganku a nan zai ganku ne a matsayin tsuntsaye kyawawa, kuma komai ƙarfin sihirinsa bai isa ya fito da ku daga cikin wannan keji ba ko kuma ya tafi da ku. A nan za ku ci gaba da zama har na dawo na ɗauke ku na kai ku fadar mai girma Shamhuru, shugaban matsatsuban duniya. Ramna Kago na gama faɗin haka ya ɗora kejin ƙarfen bisa wannan ƙaton dutse, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya sake tashi sama, ya luluka a cikin sararin sama ya ɓace cikin gajimare. Bayan faruwa haka ne Markahul Sabus ya dubi Samara ta ce, ya ke ummina, yanzu shikenan haka za mu ci gaba da zama a cikin wannan keji har zuwa lokacin da wannan shegen zai dawo ya ɗauke mu zuwa ga Shamhuru. Lalle ya zama wajibi mu iyaka ƙoƙarinmu mu kuɓuta daga kejin nan, in ba haka ba kashinmu ya bushe. Ni kam na gama tsorata da al'amarin Shamhuru, yanzu fa ku duba ku gani ƙanƙanin hadiminsa ne kama mu ya mana haka tun yanzu. Ku yi sani cewa dukkan shirinmu yanzu ya ruguje. Aljanni Ramna Kago ya suɓuce mana, balle mu yi tunanin hanyar sato addar tsafi da ke cikin fadar Shamhuru. Samara ta yi ajiyar numfashi cikin alamun kare zuci ta ce, ai ni al'amarin ma ya wuce dukkan tunanina. Magana gaskiya ban taɓa zaton cewa shirin Shamhuru da hadiminsa ya kai haka ba. Ya kai ɗana, hakika a yanzu ba mu da wata hanyar kuɓuta daga cikin kejin nan, sai dai mu rungumi kaddara mu jira yadda za a yi da mu. Yanzu shikenan duk burinmu ya wargatse. Ina amfanin shekarun da muka salwantar wajen kimtsa kanmu da sirrukan tsafi? Ina amfanin tarin wahalar da muka sha a cikin neman ilimin tsafi? In dai haka ne tsafi bai amfane mu da komai ba face mummuna asara. Boka Sulbaini ne wannan furci. Kai Sulbaini, Ka iya bakinka, kar ka janyo mana masifar da tafi wadda muke ciki. Ka yi sani cewa shi tsafi kogi ne, sirrikar cikinsa ba sa ƙarewa kuma ba su da adadi. Ka yi sani cewa yayin da mutum ko aljan ya yi zurfi a cikin kogin tsafi, yana isa fada guda uku. Fada ta farko ita ce fada sihiri, wacce mu dukkanin mun shige ta. Fada ta biyu ita ce fada gundarin tsafi. Ya kamata ku gane bambancin sihiri da gundarin tsafi. Shi sihiri shine damar sauya abu zuwa wani abin. Shi ku gundarin tsafi shine ƙarfin samun nasara akan abokan gaba, kamar yadda Ramna Kagu ya samu nasara akan mu yanzu. Fada ta uku ita ce fada tsatsuba. Wannan wani matsayi ne wanda idan mutum ko aljan ya kai shi, to zai iya duk abin da ya so, zai iya mallaka komai da kowa, ya kuma sarrafa komai da kowan yanda ya so. Ina so ku sani cewa halin yanzu Shamhuru ya wuce matakin farko da na biyu, ya shiga mataki na uku, har ya yi nisa a cikinsa, amma bai kai ƙarshe ba. Duk sa'ad da ya kai ƙarshen wannan mataki ya zama cikakken matsatsibi. Yayin da su Samaratu suka ji wannan fatawa, sai duk suka cika da mamaki don ba su taɓa tunanin hakan ba. Samaratu ta dubi Jinshan ta ce, yanzu yaushe ne Shamharu zai kai ƙarshen wannan matsayi har ya zamo matsatsibi? Jinshan ya gyara murya ya ce, ai Shamhuru ba zai zamo matsatsibi ba sai ranar da aka kammala rubutun kundin tsatsuba, sannan aka je aka kulle na ɗaya da kuban na biyu, sannan aka kashe dukkanin ma'abota addinin musulunci a doron ƙasa. Kuma dole ne a tattaro dukkanin jinin da ya zuba na ma'abota addinin musulunci a zuba shi a cikin wata ƙato kwalbar tsafi wadda girmanta ya kai na rabin wannan duniya da muke ciki. Yanzu haka wannan kwalaba na nan a ajiye cikin fadar Boka Shamhuru wacce ke can duniyar ƙarshe ta ƙarƙashin ƙasa. Ranar da duk kwalabar ta cika da jinin, ran nan ne Shamhuru ya zama matsatsibi. Ku sani cewa har yau har gobe ana zuba jinin ma'abota musulunci a cikin kwalbar, amma ta ƙi cika. Kuma an fi shekara 700 ana zubawa. Sa'ad da Boka Jinshan ya zo na a zancensa, sai Samaratu, Markahul Sabus da Sulbaini suka ƙara ɗimauta saboda tsananin mamakin wannan al'amari. Markahul Sabus ya ce, tabɗijan, ai ko ban ga ranar da Shamhuru zai zama matsatsibi ba. Yaushe ne kwalbar tsafin za ta cika? Yaushe za a gama kundin tsatsuba? Kuma yaushe ne za a ƙarar da ma'abota addinin musulunci, alhalin an ce su ma suna da ƙarfi? Yadda Markahul Sabus ya gama wannan tambaya, sai Jinshan ya ce, kai ku rabu da Shamhuru kawai, domin ya shahara a fagen shedanci fa. Lalle ina tabbatar muku da cewa da sannu zai kai gaci. Wannan shine abin da ya faru ga su Markahul Sabus bayan sun samu nasarar kashe Dodo Kiryano da matarsa, har sun tafi neman aljani Ramna Kawu, inda tsautsayi ya jefa su, reshe ya juye da mujiya. Al'amarin aljani Ramna Kawu kuwa, bayan ya bar su Markahul Sabus a cikin kejin ƙarfe a dokar daji, sai koma can fadar sarki Dujalu da yake dama ya bar gangan jikinsa a fadar. Kawai sai ruhin nasa ya ratso ta cikin ginin na saman fadar a matsayin haske, ya koma cikin gangan jikinsa ba tare da kowa ya gani ba. Duk abin nan da ya faru tsakanin ruhin Ramna Kago da su Markahul Sabus ya faru ne a cikin daƙiƙa 60. Don haka dawowar ruhin nasu ta zo daidai da lokacin da sarki Dujalu ya gama gyaran murya zai fara ba da labarin hikayar sarki Hadiyas bin Zalhik da attajiri Kufuru bin Aljar. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki Dujjal ya fara bayani kamar haka. A wani zamani can baya an yi wani mashahurin attajiri a nan birnin Misra wanda ake kira Kufuru bin Aljar. Shi dai wannan attajiri ya mallaki dukiya mai tsananin yawa wacce shi kansa bai san iyakar adadinta ba. Saboda yawan dukiyar ne yasa aka shaci katon jeji aka gina masa gari guda mai ɗauke da gidaje guda 70,000. Babu komai a cikin gidajen face tsubin zinare, jauhari, lu'ulu'u da deman. Kuma kowanne gida a cike yake tab, babu masa katsinke. Masu gadin wannan gari wasu zaratan mayaka ne guda 70,000, kuma kowanne wata guda ana biyan su da albashin dinare 1,000. Baya ga wannan dukiya, Kufuru na da waɗansu kuɗaɗen masu ɗimbin yawa a hannun manyan yaransa mutum 1,000 waɗanda suke masa fatoci. A hannun kowane bafatake za a samu aƙalla dinare miliyan 1,000. Irin ribar da fataken ke samu ne ake tarawa a wancan babban gari wanda aka baiwa tsaron dakaru 70,000, kuma aka yi masa laƙabi da Baitul Aljar.
Yanda Kufuru bin Aljar ya tumbatsa kuma ya shahara, sai labarin sa ya bazu ko ina cikin duniya, ya zama na dukkanin sarakai da matsafa na son yin mu'amala da shi. Shekarun Kufuru sun kai 80 da ɗoriya, kuma bai taɓa yin aure ba, ba shi da iyaye kuma ba shi da wasu dangi, daga shi sai dukiyarsa. Wannan abu yana matuƙar damunsa. Duk sa'ad da ya tuno da matsalar sai ta kuka. Ba wani abu ba ne ya hana Kufuru yin aure face rashin lafiyar mazakuta. Tunda aka haife shi ya zama na baya iya yin komai da mazakutarsa sai fitsari. Babu irin neman maganin da ba a yi ba gari gari, ƙasa ƙasa, amma da a banza. Kai sai da Kufuru ya shafe shekaru da yawa yana ziyartar bokaye don neman magani, amma ba a dace ba. A ƙarshe dai ya haƙura ya rungumi ƙaddara. Asalin Kufuru mutumin birnin Hindu ne. Bayan an yi yaƙi a garinsa an kashe iyayensa da dukkanin danginsa ne ya sulale shiga duniya. Daga nan ya kama fatauci har ya iso birnin Misra, inda ya samu wannan gagarumar ɗaukaka. Sarkin da ke mulkin birnin Misra a wannan lokaci sunansa Hadiyas bin Zalhik. Hadiyas da Kufuru sun kasance aminan juna matuƙa, domin babu abin da Hadiyas zai yi bai nemi shawarar Kufuru ba. Shi ko Kufuru ya kasance mai tsananin biyayya ga sarki Hadiyas tare da yi masa gagarumar hidima. Komai da komai na bukatun sarki Hadiyas Kufuru ke ɗaukar nauyi, hatta albashin fadawansa da abincin gidan sarki da suturarsa Kufuru ke. Babu abin da sarki Hadiyas ke yi da dukiyar hannunsa face tarawa shekara da shekaru, amma ko kaɗan dukiyar tasa ta gaza kaiwa ko da kaso guda daga cikin kaso 1000 na dukiyar Kufuru. Al'amarin da ya matuƙar girgiza sarki Hadiyas kenan kuma ya dugunzuma hankalinsa, domin akwai wani bokansa da ya ce da shi idan har bai yi ƙoƙari ya tara dukiya da ta fita Kufuru ba, sai an waye gari jama'arsa sun masa tawaye kuma sun karɓe rawaninsa sun naɗa Kufuru. Tun sa'ad da bokan ya gaya masa wannan batu ya shiga cikin matuƙar tashin hankali, bisa hakan ne ma ya zage dantse wajen ƙoƙarin tara dukiya. A sirrance sarki Hadiyas ya sa aka gina masa ƙaton gari kamar Baitul Aljar. Shi ma aka yi wa garin nasa gidaje 70,000, aka rinka zuba dukiya a cikin gidajen. Har sai da aka shekara 70 ana zuba dukiyar, amma gidajen ba su kai rabin cika ba. A wannan shekara Kufuru na can yawon neman maganin matsalar mazakutarsa, har yanzu bai dawo ba, buƙatar sarki Hadiyas kuma bata cika ba. Sarki Hadiyas na matuƙar ƙauna attajiri Kufuru, domin tun suna yara 'yan samari suke abota, kuma tun a sannan ne Kufuru ke ɗawainiya da Hadiyas. Kowa ya san irin zumuncin da ke tsakaninsu, tamkar 'yan uwa suke. Ba don wannan alaƙa ba, da tuni sarki Hadiyas ya sa an kashe Kufuru a ɓoye, ya huta da fargabar rasa karagarsa. Bayan tafiya attajiri Kufuru neman magani da tazarar shekara 22 ne, matar sarki Hadiyas ta haifi wata kyakkyawar 'ya, wadda saboda tsananin kyawunta tun tana ƙarama sarakunan duniya suka fara yi wa 'ya'yansu kamu. Ka har yarinya ta cika budurwa 'yar shekara 18 ba a daina kawo toshi ba. Ita dai wannan yarinya sunanta Gimbiya Narila. Lokacin da Narila ta cika shekaru 18, sai 'ya'yan sarakuna suka yi ta a kanta, kowa na son ta da aure, ita ko ta ce bata ga gwani ba. Sarki Hadiyas yayyayi da ita ta fitar da gwani dan ya aurar da ita ya huta da surutun jama'a, amma ta ƙi. Sautari takan ce da shi, ya kai abbana, zai fi kyau ka daina yi min magana aure haka, domin ni har yanzu ban ga wani ɗa namiji da ya burge ni ba. Amma ina tabbatar maka da cewa zan samu gwani na nan gaba, ka yi sani cewa sanda ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba je ba. Saboda kasancewar sarki Hadiyas bai taɓa haihuwa ba sai akan Narila, ita ce kaɗai 'yarsa a duniya, yana matuƙar son ta kuma baya son abin da zai tayar mata da hankali. Bisa wannan dalili ne ya ƙyale ta, ya zira ido yana jiran lokacin da za ta zaɓa kanta miji. Ana nan cikin wannan hali ne wata rana sarki Hadiyas na zaune a fadarsa ana tafiyar da harkokin mulki kamar yadda aka saba. Gimbiya Narila na zaune dab da shi a hannun dama, sai ga wani manzo ya shigo riƙe da wasiƙa. Da zuwansa ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ni manzo ne daga babban amininka attajiri Kufuru. Ga wannan wasiƙa ya ce a kawo maka. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe sarki Hadiyas tamkar wanda aka yi albishir da gagarumin buri. Nan take ya miƙe tsaye rungume wannan manzo, sannan ya karɓi wasiƙa hannunsa ya buɗe fara karantawa a fili kamar haka. Daga babban abokinka kuma amininka attajiri Kufuru bin Aljar. Bayan gaisuwa mai yawa Tare da tsananin begenka a zuciyata, ina mai farin cikin sanar da kai cewa abin da na tafi nema ya samu. Bayan tsawon wannan lokaci na shekaru 40, ina fatan zaka taya ni farin ciki kuma zaka bani kyakkyawar tarba. Ga nan shigowa cikin birnin Misar gobe da yammaci. Ko da Sarki Hades ya zo na a karatun wasiƙar, sai fashe da kuka dan tsananin murna. Bai san sa'ad da ya zumbur ya rungume Narila ba, yi ta juyi da ita a cikin fadar. Su ma sauran fada tuni suka cika da farin ciki. Nan take labari ya cika gari, kowa sai murna yake saboda irin ƙaunar da jama'a ke wa Kufuru ta fi gaban misali. Kufuru ya kasance mai tsananin tausayi, kyauta da karamci. Lokacin da yake zaune a Misira kafin ya tafi neman magani, babu wani talaka da ke rasa abinci ko sutura. Kullum Kufuru ba shi da aikin da ya wuce raba abinci da sutura ga talakawa daga safe har zuwa faɗuwar rana. Haka zaka ga jama'a na dandazo a ƙofar gidansa sahu-sahu, kuma jama'ar sun zo ne daga birni da ƙauye, kai wani lokacin ma kwana ake ana rabo. Bayan Sarki Hades ya samu 'yar nutsuwa daga babban abin farin cikin da ya same shi, sai Gimbiya Narila ta dube shi ta ce, ya kai abba na, hakika ban taɓa ganin ka a cikin farin ciki ba irin na yau. Kai ko wace irin alaƙa ce tsakaninka da attajiri Kufuru? Me maka a rayuwa har kake matuƙar ƙaunarsa haka? Ko da jin wannan batu sai Sarki Hades ya shiru yana kallon ta kawai, ba zato ba tsammani sai idanunsa suka ciko da ƙwalla ya fara zubar da hawaye. Yayin da Gimbiya Narila ta ga haka sai hankalinta ya dugunzuma, ta shiga baiwa mahaifinta haƙuri, tana mai neman tuba bisa wannan tambaya da ta yi masa. Sarki Hades ya numfasa ya ce, ya ke ‘'yata, kwantar da hankalinki, ki daina bani haƙuri, domin kuwa baki min laifin komai ba. Ki sani cewa ba komai bane ya sa ni kuka, face kin tuno min da tarihin rayuwata shekaru 60 da 'ya'ya baya. Nan take Sarki Hades ya fara baiwa Narila labari kamar haka. Shekaru can baya, sa'ad da ban fi shekaru 14 ba a duniya, na taso a gaban mahaifiyata a matsayin ɗanta guda ɗaya kacal a duniya. Mahaifinmu Sarki Zalhik shi ne ke mulki a nan Misra. A wannan lokaci mahaifiyata na da kishiya, wata azababbiyar mace mai tsananin kishi, ana kiranta da suna Kaluza. Kaluza na da 'ya'ya bakwai kuma dukkaninsu maza ne yayyena. A taƙaice dai Kaluza ce uwar gida, mahaifiyata ce amarya. Ita dai Kaluza ta auri mahaifina ne tun yana saurayi, ita kuma tana budurwa. Mahaifiyata kuwa bai aure ta ba sai bayan ya yi shekara 23 da Kaluza. Tazarar da ke tsakanin wana na ƙarshe da ni ta kai shekaru 7, ma'ana dukkaninsu sun girme ni nesa ba kusa ba, kuma duk sun fi ni girma. Da yake Kaluza mace ce mai bin bokaye, tuni ta gama asirce mahaifinmu, ya zamo mai matuƙar ƙaunarta, ita kuma mahaifiyata sai ta zamo bora a gidan. Haka kawai mahaifinmu ya tsane ta, kuma ya tsani abin da ta haifa. Ke ba dan ma ina da nisan kwana ba, da tun ina jariri za a kashe ni. A kullum Kaluza za ta yi wa 'ya'yanta wanka, ta caɓa musu ado, a tafi da su fada zauna gaban mahaifinmu. Ni ko idan ma aka kai ni fada, sai sarki ya kore ni ya hana ni zama tare da 'yan uwana. Wannan al'amari ba ƙaramin jefa ni cikin baƙin ciki yake ba, haka ma mahaifiyata. Kullum ba ta da abin yi sai kuka da rarrashi na, tana mai tausasa zuciyata da na ɗau haƙuri na sani cewa ko mai daren daɗewa za mu rabu da wannan takaici. Takan ce da ni, ai ko babu mutuwa akwai tsufa, komai yana da lokacinsa. Ni kam jinta kawai nake, amma ba ni da shawarar da ta wuce na kashe kaina na huta da takaici. Amma saboda tsananin santa da nake yi, shi yasa ban kashe kaina din ba. Muna nan cikin wannan hali, kwatsam sai ciwon ajali ya kama mahaifinmu ya kwanta. Tunda ya fara jiya, ba a yadda ko ni ko mahaifiyata mu shiga inda yake ba, balle mu duba shi. Wata rana yana kwance a tarakarsa sai wani boka ya kawo masa magani ya sha. Shan maganin ke da wuya ya ji sauƙi bayan ya yi wani baƙin kumallo. A wannan lokaci daga shi sai wannan boka suka kaɗaice a cikin ɗakin nan. Kaluza da 'ya'yanta ba san da zuwan bokan ba, shi kansa Sarki Zalhik ganin bokan ya tsulum a gabansa. Yana bayyana ya miƙa masa ruwan maganin a cikin wani jan ƙoƙo, ya ce, ya kai Sarki Zalhik, na umarce ka da ka sha wannan magani domin kana gama shansa za ka warke. Ba tare da wata gardama ba Zalhik ya miƙe zaune da ƙyar, hannuwansa na karkarwa, ya karɓi ƙoƙon ya kawo baki, sai da ya shanye maganin nan kaf sannan ya ajiye ƙoƙon. Faruwa hakan ke da wuya sai wannan bakin kumallo. Bokan ya dube shi ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, ya kai Zalhik, kai sani cewa wannan baƙin abu da ka amma ba komai bane face wani mugun asiri wanda matarka Kaluza ta maka dan ta raba ka da rayuwarka, ta ɗora babban ɗanta Zarusul Falis akan karagarka.
Ni ɗin nan ni ne bokan da ya shirya mata wannan mugun asiri. Hakika in ba dan na zo yau ba na baka maganin nan, da tuni ka zama gawa. Kai sani cewa na yi hakan ne saboda bincike na ya nuna min cewa ɗaya daga cikin 'ya'yan Kaluza ba zai mulki ƙasar nan ba. Lalle wannan yaro Hadiyas shine zai zama sarki. Kai sani cewa duk ƙiyayyar da ka nuna Hadiyas da mahaifiyarsa, mu ne muka shirya da sihirin tsafi. Bincike na ya nuna min cewa idan har ban zo na karya wannan asiri ba, ni ma mutuwa zan yi. A ƙarshe ina mai roƙonka da kuma horonka da ka gaggauta zuwa ga mahaifiyar Hadiyas, ka nemi gafararta, ka nemi gafarar ɗanta bisa ƙiyayya da ka nuna musu. Yayin da bokan ya zo na azancensa sai ɓace, nan fa hankalin Sarki Zalik ya rabu gida biyu, ya fara tunanin abin da ya kamata ya fara yi. Shin zai fara sawa a kamo Kaluza da 'ya'yanta ne a tsire su, ko zai fara zuwa ɗakin mahaifiyata ne ya nemi gafarar mu? Nan take zuciyarsa ta raja akan ya tafi ɗakin mahaifiyata. Cikin sauri Sarki Zalik ya sauko da kan gadonsa ya nufi bakin ƙofa. Kafin ya isa sai kawai ya ga an banko ƙofar ciki ta buɗe. Kaluza da 'ya'yanta manyan ƙarti bakwai sun shigo, kuma kowannensu na riƙe da kwari da baka, sun ɗabe suna shirin harbi. Ita kuwa Kaluza fuskarta a murtuke, babu alamun tausayi ko imani. Cikin razana Sarki Zalhik ya ja da bayana mai cewa, me zan gani haka? Nan take suka rufe ƙofar ɗakin. Kaluza ta dubi sarki ta ce, ya kai mijina, ka yi sani cewa duk abin da ya faru tsakaninka da munafikin boka mun ji, domin ku muna laɓa a bayan ƙofa muna sauraron ku. Kai sani cewa na aure ka ne don kawai na ɗauki fansa bisa abin da kai wa mahaifina. Cikin tsananin mamaki Sarki Zalhik ya dubi Kaluza ya ce, mene wa mahaifinki? Kaluza ta bushe da dariya a lokaci guda kuma ta fashe da kuka ta ce, ya kai wannan sarki, idan baka manta ba kimanin shekaru 50 baya akwai wani lokaci da ka yaƙi Sarki Hotur na birnin Darmes, sai da ka ƙarar da dukkanin mayakansa, ka shiga cikin garinsa, ka ritsa shi a cikin tarakarsa. A wannan lokaci yana tare da 'yarsa ƙaramar yarinya 'yar shekaru 7. Nan take ka zare takobi kai kansa da nufin sare masa kai. Wannan 'ya tasa ta fashe da kuka kuma ta durƙusa a gabanka tana mai roƙonka da ka ƙyale mahaifinta. Maimakon ka tausaya sai kai bal da yarinyar tamkar an yi jifa da tsintsiya. Ka sa takobinka ka fulle masa kai, yarinyar ta ruga kan gawar ta rungume ta tana ta kuka. Kai ko sai ka shafe jinin mahaifin nata da ke jikin takobinka a fuskarta. Sannan ka juya ka fice daga cikin ɗakin. Kana fita ka sa aka kulle ɗakin aka cinna masa wuta, sai da ya ƙone kurmus, komai ya zama toka. Abinda baka sani ba shine a ƙasan wannan ɗaki akwai wata ƙofa wadda mutum zai buɗe fita har zuwa bayan garin gaba ɗaya. Ka yi sani cewa ta cikin wannan ƙofa yarinyar ta bi ta tsira da rayuwarta, kuma wannan yarinya ba kowa bace face ni matarka Kaluza. Ka yi sani cewa tuni na ɗauki alƙawarin sai na ɗauki fansa a kanka tun sa'ad da ka kashe min mahaifi. Na sani cewa babu wata hanya da zan samu wannan dama face na zama matarka. Bisa wannan dalili ne na shiga bokaye har na samo sa'a ina bayyana gare ka ko ka ji babu wata ƴa mace da kake so sama da ni. Don haka ka gaggauta aure na. Yau gashi na haifi ƴaƴa bakwai, kuma tun suna ƙanana na sanar da su abin da ke tsakanina da kai. Don haka sun tsane ka kamar yadda suka tsani mutuwarsu. Yanzu za mu kashe ka a nan cikin ɗakin nan, sannan mu je mu kashe waccan matar taka da ɗanta, kuma mu hau karagar mulkinka. Ko da jin haka sai Sarki Zalhik ya ruga inda takobinsa ke rataye don ya zaro ta. Sa'ar da hannunsa ya kai kan takobin, tuni kibiyoyi bakwai sun nutse a gadon bayansa. Sarki Zalhik ya kwarara ihu cikin tsananin dauri, ya juya a guje ya afka Kaluza da 'ya'yanta, su ma suka afka masa gaba ɗaya, aka fara ɗauki ba daɗi. Duk da cewa jini na zuba a bayan Zalhik, amma bai fasa wannan artabin ba. A hakan ya samu nasarar kashe Kaluza da 'ya'yanta shida. Babban cikinsa ne kaɗai ya gagare shi, amma sai ya doke shi da ƙafa ya faɗi ƙasa da baya. Kafin ya tashi tuni Zalhik ya sauri ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita kuma ya rufe ta ta waje. Zalhik na layi ya tafi zuwa ɗakin mahaifiyata, jiri na ɗibarsa yana faɗuwa da miƙewa. A haka da ya samu ya shigo ɗakin mahaifiyartawa. Ni da mahaifiyata muna zaune muna kuka bisa abubuwan takaicin da ke faruwa gare mu. Kawai sai ya faɗo cikin ɗakin ya kife gabanmu, muka ga bayansa ya kaca-kaca da jini, ga kibau bakwai a nutse. Nan fa hankalinmu ya dugunzuma, muka kwala ihu, amma da yake a can ƙarshen gidan sarautar muke, babu wanda ya ji mu. Jikin mahaifiyata na karkarwa, ta juyo da fuskar Sarki Zalhik a lokacin yana numfashi sama-sama.
Cikin matuƙar ƙoƙari ya buɗe bakin sai ya ce, ya ke matata a bakkaunata ta gaskiya, ku gafarce ni da ke da ɗanki bisa duk irin abubuwan da ne muku na baya. Ku sani cewa bayan kaina ba ne face aikin kishi yake Kaluza da bokanta. Yau asirin ya toni, na gane gaskiya kuma na yi nadama. Ku yi sani cewa a yau ɗin nan Kaluza da 'ya'yanta sun ritsa na a turakata don su kashe ni, amma ina, yanzu haka ɗanta ɗaya yana can cikin turakata a kulle. Tabbas idan ya gama, na tabbata sare ƙofa zai iya fito, in ku ya fito zai zo hannun ya kashe ku kuma ya hau karagata. Na hore ku, ku duka ku hanzarta guduwa ku bar yankin ƙasar nan gaba ɗaya. Ya kai Hadis, kada ka kuskura ka dawo garin nan har sai ka girma. Ko da Zalik ya zo na azancensa, sai ja dogon numfashi ya sandare. Nan take muka fashe da kuka ni da mahaifiyata. Muna cikin kukan ne muka jiyo an nufo ɗakin da muke ciki da gudu. Cikin hanzari mahaifiyata ta kama hannuna muka fita ta cikin wata ƙaramar taga muka dira bayan gidan sarautar. Nan fa muka kama gudu ba ji ba gani, ba mu gushe ba muna wannan gudu har sai da muka shiga cikin jeji muka yi nisa. Ba mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba har sai da muka je wani wuri mai yawan duhuwa da dogayen bishiyoyi. A nan ne muka tsinki ganyen bishiya muka ɗaɗɗaura a jikinmu gaba ɗaya. Sannan muka haye kan dogo bishiyar da muka tsinki ganyenta muka kwanta. Bayan kamar daƙiƙa 340 da faruwa hakan, muka jiyo sukuwar dawakai an nufo inda muke. Kawai sai muka yi lamo, akwai jim kaɗan sai ga tawagar dakaru kimanin su 300 sun iso. Zarusul Falis, babban ɗan Kaluza ne ke shugabantar waɗannan dakaru. Yana sanye da kayan yaƙi, ya riƙe zabgegiyar takobi, sai huci yake kamar tsohon kumurci. Sai da suka zo daidai gaban bishiyar da muke suka tsaya, suka duba gabas da yamma, kudu da arewa, sannan suka duba sama da ƙasa, ba su ga komai ba, ba su ji motsin komai ba. Zarusul Falis ya sari bishiyar cikin tsananin fushi ya ce, aiko duk yadda aka yi Hadis da mahaifiyarsa na cikin wannan jeji. Lalle ba za mu koma birnin Misra ba sai daga wasu. Yana gama faɗin haka suka jiyo motsi a can wani ɓangare, nan da nan suka saki linzamin dawakansu suka ruga zuwa wannan wuri. Lokacin da muka ga sun nufi wannan wuri, sai muka sako muka ƙara rintuma da gudu cikin jeji. Muka yi ta gudu, muka yi ta gudu har muka iso kan wani dogon dutse wanda ruwa ke kwarara a kansa. Ko da muka zo ƙarshensa sai muka ga ashe ƙasansa wata ƙato ƙorama ce mai tsananin zurfi da ƙarfin gudun ruwa. Nan fa hankalin mai dugunzuma, cikin kare zuci mahaifiyata ta dube ta ce, ya kai ɗana, yanzu menene abin yi a gare mu? Hawaye ya zubo min, na ce, haƙiƙa idan muka faɗa cikin ƙoramar nan halaka za mu yi, kuma idan muka tsaya a nan su Zarusul Falis su za su zo su riske mu su kashe mu. Sai ta ce, aiko da su zo nan su kashe mu gara mu faɗa in ya so mu hallaka a ƙoƙarin ceton rayuwar mu. Tana gama faɗa haka ta kamo ni ta ruƙunƙume, lokaci guda muka yi tsalle muka faɗa cikin wannan kwazazzabo. Ba mu kai ƙarshen sa ba sai bayan kamar daƙiƙa 300. Tuni mun suma tun a sama. Bisa rashin sa'a sai kan mahaifiyata ya faɗo kan dutse. Take kan nata ya kwankwatse ta zama gawa. Ni ko sai da sanyin ruwa ya buge ni sannan na farfaɗo. Ina buɗe idanuna ne arba da gawan mahaifiyata, nan fa na fashe da sabon kuka. Haka dai na rungumi gawan na ci gaba da iyo cikin ƙorama. Da yake ruwa ne mai gudu sai ta tafiya da ni har tsawon sa'a 3 sannan na tsinci kaina a gaɓar teku. Na jima a kwance runguma da gawan mahaifiyata ina kuka ban tashi ba, jiyo hayaniya daga cikin teku. Cikin firgici na miƙe zumbur da nufin guduwa dan na tsammanin ko su Zarusul Falis ne suka zo har wannan wuri. Bisa mamaki sai na ga ashe wani katon jirgin ruwa ne ɗauke da fatai. Nan fa hankali na ya kwanta, na ci gaba da jira har jirgin nan ya iso bakin gaba inda nake zaune. Daga cikin al'ummar da ke wannan jirgi ne na ya arba da wani kyakkyawan saurayi wanda shekarunsa ba za su haura nawa ba. Cikin hanzari saurayin ya fito daga cikin jirgin ruwan ya rugo inda nake. Da zuwa ya dube ni, sannan ya dubi gawar da ke gabana, sai tausayi ya kama shi. Ya ce, ya kai wannan saurayi, me ya faru gare ku kai da wannan gawa? Ko da jin wannan tambaya sai na kwashe labari na kaf na zayyana masa. A lokacin gaba ɗayan fataken jirgin sun iso sun kewaye mu suna sauraro na. Adadin fataken ya kai mutum 300 kuma sun kasance maza da mata. Yayin da kyakkyawan saurayin ya gama jin labari na, sai idanunsa suka ciko da kwalla har hawaye ya zubo masa saboda tausayi na. Saurayin ya ɗago kai ya dube ni ya ce, ya kai abokina, ka yi haƙuri bisa wannan abu da ya same ka. Ina son ka kwantar da hankalinka, kuma na yi alƙawari zan taimake ka iyakar taimako har zuwa lokacin da za ka ɗauki fansa a kan maƙinka Zarusul Falis.
Kuma ka karɓi mulkin Misra. Ko da jin wannan batu sai na cika da mamaki, na ce, ya kai wannan saurayi, me kake takama da shi har da kake tunanin za ka iya taimaka min bisa wannan babban al'amari? Saurayin ya murmushi sannan ya ce, sunana Kufur bin Aljar. Gaba ɗayan jirgin nan da hajar da ke cikinsa nawa ne. Mutanen ma duk a ƙarƙashi na suke, su min aiki ne ina biyan su. Ka yi sani cewa ni attajiri ne mai tsananin dukiya. Bisa wannan ɗaukaka tawa, bokaye da sarakai suna girmama ni kuma su min duk abin da nake so. Tabbas ba zan gushe ba ina taimakon ka har sai na ga burinka ya cika. Ka sani cewa ba mu zo wannan tsibiri ba sai dan mu yada zango kafin zuwa gobe da safe mu ci gaba da tafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba jama'an nan suka kafa tantuna. Ni da attajiri Kufuru aka ware mana namu tantin daban, aka cika shi da shimfiɗu na alfarma da kuma kayan ciye-ciye da na shaye-shaye iri-iri. Daga sannan abota ta kullu tsakanina da Kufuru, inda ya bani labarin tasa rayuwar har da yadda ya tsira da ransa da kyar bayan an yi yaƙi a ƙasarsu. A wannan yaƙi ne an kashe iyayensa da dukkanin danginsa. Lokacin da ya gama bani wannan labari sai ni ma na ji tausayinsa ya kama ni, ban san sa'ad da na fara hawaye ba. Daga nan sai na dube shi na ce, ya kai abokina, ya aka ka zamo hamshakin attajiri haka alhalin ka kasance ƙaramin yaro mai ƙuruciya? Sa'ad da Kufuru ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ya ce, haƙiƙa ka yi mun babbar tambaya mai muhimmanci, sai dai kuma labari ne mai tsawo. Ka yi haƙuri, zan sanar da kai wannan labari yayin da muka isa birnin Farisa. Kashe gari aka binne gawan mahaifiyata a bakin gaɓar wannan teku, sannan muka yi shiri muka shiga jirgi aka ci gaba da tafiya. Sai da muka kwana 77 muna tafiya a cikin teku sannan muka iso birnin. Duk tsawon wannan kwanaki ba mu haɗu da wani mugun abu ba, kuma ba mu fuskanci matsalar komai ba. Kai ko da irin kaɗawar tekun nan ba ta sa jirgin mu ya jirkita ba, balle hankalin mu ya dugunzuma. Al'amarin da ya matuƙar jefa ni cikin tsananin mamaki kenan. Na tsinke da al'amarin abokina Kufuru, ni dai sai na tsuke bakina ban sake masa wata tambaya ba. Birnin Farisa sai sarkin garin ya tako da ƙafafunsa ya tarbe mu cikin girmamawa. Kai tsaye aka wuce da mu har cikin gidan sarauta, aka ba mu masauki mai daraja. Kai a wannan rana na ga abin mamaki, domin ku ni da Kufuru sai da muka ci abinci tare da sarkin Farisa a cikin kwano guda, tamkar da sa'annan sai yake cin abincin. Sai da dare ya raba muna hira da shi, sannan ya mana sallama ya tafi ɓangaren. Bayan tafiyar sarkin ne na dubi Kufuru ne masa jinjina na ce, hakika lamarinka babba ne. Ya kai abokina, ka sani cewa ban taɓa ganin yaro mai kima da kwarjini a idan manya ba kamar ka. Yayin da Kufuru ya ji wannan batunawa sai bushe da dariya ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa daga cikin kimata da kwarjini na baka ga kaso guda ba daga cikin 1000 a wajen al'umma. Da sannu za ka ga abubuwan al'ajabi a tare da ni. Ba dan gajiyar da muka sha ba ta tafiya da na fara baka labarin yadda aka yi na zama attajiri, amma ka ƙara haƙuri zuwa gobe. Bayan mun dawo da kasuwa da yammaci sai na fara baka labarin nan. Nan dai muka kwanta muka yi ta sharar barci, mun farka ba sai da gari ya waye. Da safe lokacin karin kumallo sarkin Farisa ya sake zuwan mana. Kuyangi na biye da shi ɗauke da abinci iri-iri. Nan ma muka ci muka sha tare da shi, sannan ya mana sallama akan cewa idan mun dawo daga kasuwa zai zo mu ci gaba da hira kamar yadda muka yi. Ko da jin haka sai Kufuru ya ce, yauwa, zan ji daɗin zuwan naka kuwa, domin ko yau ne zan baiwa wannan aboki na labarin ɗaukaka ta kamar yadda ka taɓa tambaya ta bara ban samu damar sanar da kai ba. Yayin da sarkin Farisa ya ji haka sai ya cika da farin ciki ya ce, ai kwa lalle zan zo, dan ba zan bari wannan ƙayataccen labari mai ɗimbin al'ajabi ya wuce ni ba. Daga wannan batu ne sarki ya mana sallama ya tafi. Ni da Kufuru muka tashi muka je muka yi wanka. Bayan mun fito daga ban ɗaki ne ya kawo sutura mai tsadar gaske ya bani na sa, shi ma ya sa irin su. Idan ka gan mu sai ka zata 'ya'yan sarakuna ne ko ma Hassan da Husaini. Ba tare da ɓata lokaci ba muka fito ƙofar gidan sarauta inda muka iske jakuna guda 340 dukkaninsu ɗauke da cikakkiyar mangaloli. Babu komai a cikin waɗannan mangaloli sai tsabar dirhamin da attajiri Kufuru ya zo da su wannan birni na Farisa. Kewaye da jakunan dakarun sarkin Farisa ne su 1000 bisa dawakai don tabbatar da tsaro. Nan take aka bai wa yaran Kufuru dawakan suka hau, sannan mu kuma aka sa mu cikin keken doki aka nufi hanyar kasuwa. Kasuwa ce babba, ko ina ka duba rumfuna ne da mutane birjik ba adadi, kayayyaki kuwa ga su nan iri-iri.
Babu kalar da babu, duk inda muka ratsa sai ai ta kallon mu ana nuna mu. Kowa a garin ya san cewa attajiri Kufuru ne ya zo. Nan da yaran Kufuru suka shiga aikin nasa na sayan hajoji iri-iri da nufin kowannensu ya ƙarar da kuɗin da ke cikin mangalar jakinsa. Al'amarin da bai yiwu ba kenan sai bayan kwana 52 ni da Kufuru ba ma cinikin komai face kewaya a cikin wannan kasuwar, muna baiwa idanunmu abinci. Muna cikin kewayen ne muka iso rumfa wata bokanya. Bokanya ta kasance tsohuwa tukub, da ƙyar take iya juya wata sandar tsafi da ke hannunta. Ita kaɗai ce a zaune a cikin rumfa, ta hura wuta a cikin wani ɗan ƙaramin kasko na ƙasa, tana surutu irin na matsafa. Nan take Kufuru ya izinin a tsaya a bakin rumfar bokanyan nan. Bayan an tsaya sai kama hannuna muka sauko ƙasa da kan keken dokin, muka shiga cikin rumfar, muka zauna a gaban tsohuwar. Ba tare da ta dube mu ba ta ce, marhaban da Kufur bin Aljar da abokinsa Hadiyas bin Zalhik na birnin Misra. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan tsigar jikina ta tashi, duk da na san aikin bokaye, sai da na cika da mamaki. Na tambayi kaina a zuci na ce, ya aka yi wannan tsohuwar ta san ni har ta san sunana kuma ta san daga inda na fito? Cikin girmamawa Kufuru ya rusuna ya ce, gaishe ki Robila, uwar bokayen duniya. Yau ga na sake kawo miki ziyara a karo na biyu. Robila ta kyalkyale da dariya ta ce, ai dama na gaya maka cewa za ka dawo gare ni, kuma in baka mance ba na gaya maka cewa ba kai kaɗai za ka zo ba, sai tare da sabon aboki mafi soyuwa a gare ka. Gashi ko magana ta ta tabbata. Kufuru ya murmushe ce, kin yi gaskiya Robila. Yanzu ina son ki min bincike bisa wannan aboki nawa, shin zan iya taimaka masa har bukatarsa ta biya ko kuwa? Ko da jin wannan tambaya sai tsohuwa Robila ta sake bushewa da dariya, sannan ta miƙe tsaye da ƙyar cikin dogara sandarta ta tsafi, ta juya mana baya ta ce, ya kai Kufuru, kai sani cewa aikin gama ya gama. Lalle za ka taimaki wannan aboki naka har ya zamo sarkin Misra. Amma bayan gagarumin wahalar da za ku fuskanta, abotarku za ta yi ƙarfi ainin, ya zama na shaƙoku ta fi ta jini ɗaya. Ko da Robila ta zo na azancanta sai ta waigo ta dube mu ɗaya bayan ɗaya cikin alamun tausayi. Ba zato sai hawaye zubo mata, sannan ta ce, a cikin rayuwarku gabanin tsufanku wani dalili zai kawo rabuwarku. Wannan dalili shi zai haifar da ƙarshen zumuncinku da ƙarshen abotarku. Yayin da muka ji wannan batu ni da Kufuru sai hankalinmu ya dugunzuma, muka rasa abin da ke mana daɗi. Cikin matuƙar damuwa na dube ta nace, yake wannan bokanya, yanzu ya za a ki gusar da wannan dalili da zai zamo sanadin rabuwata da abokina? Tsohuwa Robila ta dube ni ta ce, ai bakin alƙalami ya bushe, babu abin da zai sauya na daga al'amarinku. Ko da ta zo na azancanta sai ta koma ta zauna gaban wutan nan ta cikin kaskon ƙasa ta ci gaba da tsatsubar ta kawai. Sai Kufur ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗebo dinare 1000 ya zube a gabanta. Sannan ya kama hannuna muka fita daga cikin rumfan. A wannan rana dai ba mu sake samun sukuni ba har muka koma masaukinmu. Kowa ka duba daga cikinmu hankalinsa a tashe yake saboda tunanin kalaman bokan Robila. Zuciyoyinmu ba su sanyi ba har sai da sarkin Faris ya shigo inda muke. Annan aka buɗe shafin hira inda attajiri Kufuru ya so mu ba mu labarin yadda aka yi zama attajiri kamar haka. Bayan an fafata ƙazamin yaƙi a ƙasar mu an kashe iyayena da dukkanin dangina. Ni kuwa na tsira da rayuwata da kyar, sai na nausa cikin jeji da sanin inda na dosa ba. Sai da na kwana 3 a cikin jeji ina yawo, inda na sha baƙa wahala kamar ba zan rayu ba saboda yunwa da kishirwa. Idan yunwa ta ishe ni sai na tsinki ganyen bishiya na ci, sannan na koma na bazama neman ruwan sha, wanda shine abin mafi wuyar samu a jejin nan. Tsawon waɗannan kwanaki 3 ban haɗu da wani mugun abu ba, sai dai da zarar na hango dabbobi masu haɗari sai na nemi duhuwa na laɓe har sai na tabbatar da cewa dabbobin nan sun tafi, sannan na fito na ci gaba da tafiya. Da macin kwana na 3 ne ina cikin tafiya, ƙafata ta zurma cikin wani rami. Cikin hanzari ne ƙoƙarin na zare ƙafar tawa, amma sai abu ya gagara. Nan fa hankali na ya tashi, zuciyata ta fara dakan uku uku, don na san duk tsautsayin da ya biyo da wata muguwar dabba wannan waje tawa ta ƙare. Kawai sai na sa hannuna na fara tonon ramin don na zare ƙafata. Yayin da na tone ƙasar na zare ƙafata, sai na hango wani zuririn rami ta cikin inda na tone ɗin, kawai sai na leƙa.
Leƙawa ke da wuya na ga ashe gida ne a ciki har da matattakalar takawa. Mamaki ya kama ni, na tsaya ina shawara da zuciyata. Shin na shiga cikin wannan gida na ƙarƙashin ƙasa don na ga abin da ke ciki, ko ko ne tafiyata? Wata zuciyar ta ce da ni, kai Kufuru, in dai ba so kake ka jefa kanka cikin bala'i ba, gara kai tafiyarka. Wata zuciyar kuma sai ta ce da ni, to idan ka tafi ka san bala'in da ke gabanka ne? Ka tuna fa yanzu baka da kowa a duniya kuma baka da komai. Ai gara ma ka shiga wannan gidan, komai zai same ka, maimakon ka ƙara gaba ka sha baƙar wahala kuma a ƙarshe ka rasa rayuwarka. Da wannan shawara ta ƙarshe ne amfani kawai sai na zura ƙafafuna cikin ramin, na dire kan matattakalar, na ci gaba da binta har na iske wata ƙofar ƙarfe. Ko da na isa dab da ƙofar sai na ji ana shesheka kuka, ga dukkan alamu murya ce ta mace. Al'amarin da ya ƙara firgita ni kenan, jikina ya kama kyarma, ina mai tsananin mamakin yadda aka yi mutum ya rayu a cikin wannan ƙarƙashin ƙasa. Cikin ƙarfin hali na kama ƙofar na ja, bisa mamaki sai na ga ƙofar ta buɗe ne arba da wani ƙaton ɗaki mai ɗauke da kayan alatu iri-iri. Babu abin da babu a cikinsa na dangane da jin daɗin rayuwar duniya. Gaba ɗayan ɗakin a haskake yake da wani irin haske wanda ko da allura ce ta faɗi mutum zai iya gani. A can gefe guda wata zabgegiyar aljana ce mai tsananin kyawu wadda ta kasance budurwa, an ɗaɗɗaure ta da wata murtukekkiyar baƙar sarƙa, sai zub da hawaye take tana shishika kuka. Yayin da na arba da wannan kyakkyawa aljana sai hankali na ya tashi, tsoro ya bayyana fiye da koyaushe. Ita ma sai ta dube ni cikin mamaki ta ce, mutum ko aljan? Muryata na rawa na ce, ni mutum ne. Ta sake duba na da kyau sannan ta ce, kai koya aka ka shigo nan? Nan take na kwashe labari na tun daga farko zuwa ƙarshe na sanar da ita. Ko da na ƙara bata labarin sai ta numfasa ta ce, ya kai Kufuru mai nisan kwana, hakika na ji labarin ka kuma na tausaya maka, amma nawa labarin ya fa naka ban tausayi. Inda zaka cece ni ka kuɓutar da ni daga wannan wuri, da na saka maka da babban al'amari. Ko da na ji haka sai na ce, ai ko in dai ina iyawa zan kuɓutar da ke, amma ki sani cewa ba zan iya kwance miki wannan murtukekken sarƙa ba. A wannan lokaci ne na lura da sarƙar nan sosai, sai na ga cewa ashe an haɗa ta ne da wani ƙaton kwaɗo mai mabuɗi. Lalle sai da mabuɗin ne za a iya kwance sarƙar. Yayin da kyakkyawar aljanna ta ji haka sai ta ce, ya kai Kufuru, kai sani cewa ba wani ba ne ya kawo ni nan face sarkin garinmu aljani Durmusalu. Ni ko sunana Halsiya bin Durhal, mahaifina ne sarkin attajirai na aljanu. Duk duniya babu wani aljani mai tarin dukiya kamar mahaifina Durhal. Dukiyar mahaifina ba a tare take ba, sai dai duk abin da ya shafa da hannunsa take abin zai zama dinari. Lokacin da ciwon ajali ya kama mahaifina sai kira ni na matsa dab da shi, take kama hannuna ya sumbata sau bakwai, sannan ya faɗi waɗansu ɗalasamai na tsafi ya tofa a hannuwana. Bayan ya gama hakan sai dube ni ya ce, ya ke ‘yata, ki sani cewa a halin yanzu na baki gaba ɗaya sirrin dukiyata. Daga yau duk abin da kika so ya zama dinare, da kin shafe shi da hannunki zai zama dinare. Wasiyata a gare ki ita ce kada ki kuskura ki aure ɗaya daga cikin masu mulkin aljanu, kuma kada ki bayar da sirrin wannan arziki ga wani aljani sai dai bil adama da ya baki taimako a lokacin da kike matuƙar buƙatarsa. Mahaifina na gama wannan jawabi ya mutu. Nan na fashe da kuka na cika da matuƙar baƙin ciki na wannan rashi da ya same ni. Sa'ad da labari ya kai ga sarki Durmusalu, ya samu labarin mutuwar mahaifina sai zo gare ne ce, ya ke Halsiya, kin sani cewa ni ne sarki a garin nan, babu wani mai iko kamata. Ke ku yanzu ke ce sarauniya attajirai, babu wani mai dukiya kamar ki. Me zai hana ki aure ni? Kin ga kenan kin haɗa abu biyu, ga mulki ga dukiya. Sa'ad da na ji haka sai na dubi sarki Durmusalu na ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa mahaifina ya ban min wasiya akan cewa kadan aure ɗaya daga cikin masu mulki a wannan zamani.